مرض النبي ومات بين ترائبي، فاليوم يومي والزمان زماني. زوجي رسول الله لم أر غيره، الله زوجني به وحباني. وأتاه جبريل الأمين بصورتي، فأحبني المختار حين رآني. أنا بكره العذراء عندي سره، وضجيعه في منزلي قمراني. وتكلم الله العظيم بحجتي وبراءتي في محكم القرآن.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Alhamis, wanda ya daidai da 20 ga watan Safar, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 14 ga watan 8 shekara ta 2025 miladiya. Zama na 26 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Sifatu Sala, wallafa shehun malami Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, Allah yi masa rahama. Wanda idan ‘yan uwa suna tare da ni, yau za mu tashi ne a gabar magana al-istiftahu. Malam ya gama mana bayani akan takbiratul ihram, zai kuma shiga yi mana magana akan al-istiftah a shafi na 75. Malam ya ce al-istiftahu buɗewa. Istiftah talabul fathi ne, neman buɗe wani abu. Al-istiftahu buɗewa, kawai haka aka ce, amma nan wajen ana nufin istiftahu salati, buɗe sallah. Malam ya ce bayan duk kaya abin da za ka yi, kayi takbiratul ihram. Kana yin takbiratul ihram, Allahu akbar, ka shiga sallah ko, to me za ka fara? Shine ka buɗe sallarka. Wanda za mu ga malam ya mana ishara, yawancin mutane ba sa buɗe sallar su, karya ƙofar suke su shiga. Malam ya ce thumma yastaftihu, sannan sai mai sallah ya buɗe sallarsa, bima ja'a anin nabi sallallahu alaihi wasallam, da abin da ya zo daga manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi na adiyatul istiftah, na addu'o'in buɗe sallah. Fa yaqulu, sai ya ce, Allahumma ba'id baini wa baina khataayai kama ba'adta bainal mashriqi wal maghribi. Allahumma naqqini minal khataaya kama yunqqa ath-thawbul abyadu min ad-danas. Allahumma ighsil khataayai bil ma'i was-salji wal barad. Allahumma ba'id baini wa baina khataayai kama ba'adta bainal mashriqi wal maghrib. Allahumma naqqini minal khataaya kama yunqqa ath-thawbul abyadu min ad-danas. Allahumma ighsil khataayai bil ma'i was-salji wal barad. Allahumma ba'id baini wa baina khataayai kama ba'adta bainal mashriqi wal maghrib. Allahumma naqqini minal khataaya kama yunqqa ath-thawbul abyadu min ad-danas. Allahumma ighsil khataayai bil ma'i was-salji wal barad. Wannan shine du'aul istiftah, addu'ar buɗe sallah, wanda akwai wasu ma da yawa, amma wannan malam ya fara kawo mana.
To me kake cewa? Allahumma, ya Allah. Me ake nufi da Allahumma? Yana nufin ya Allah. Me ake nufi da ya Allah? Ya abun bauta bisa ga cancanta, saboda kai kai halitta kai kaɗai. Wannan shine ake nufi da ya Allah. Ba'id, ka nisanta, baini, tsakanina, wa baina khataayai, da tsakanin zunubaina. Allah, ni da zunubaina, Allah ka nisanta tsakaninmu, ni da zunubaina, kama ba'atta, kamar yadda ka nisanta, bainal mashriqi wal maghribi. Al mashriq mahuda rana, al maghrib mafaɗa rana. Allah ka nisanta tsakanina da zunubaina kamar yadda ka nisanta tsakanin mahuda rana da mafaɗa rana. Akwai lokacin da mahuda rana da mafaɗa rana za su zo su haɗu? Babu wannan lokacin. To ni ma Allah ka raba ni da zunubaina dindindin. Shine Allahumma ba'id baini wa baina khataayai kama ba'adta bainal mashriqi wal maghrib. An gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma, ya Allah, naqini, Allah ka tsaftace ni, ka wanke ni tas, minal khataya, daga zunubai baki ɗayansu, kama yunaqqa, kamar yadda ake wankewa tas wawa athawbul abyadu min ad-danas, kamar yadda ake wanke athawbu tufafi al-abyadu fari min ad-danasi daga datti. Allah, yanda ake wanke farin tufafi bayan yayi datti, kamar ni, kamar zunub mutum in yayi mutum da ka ganshin aka haife shi kamar farin tufafi ne, idan yayi zunubi kamar yana ɗiban datti ne, yana ɗiban datti. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mana bayani akan ran, wannan ɗigo da ake a zuciya. Yace in ka saba wa Allah sai a ɗiga baki, in ka ƙara saba sai a ɗiga, kana ta saban Allah ana ɗiga baki, ana ɗiga baki, har sai zuciyar ta zama baƙa ƙirin ta yanda alkhairi baya shiga ciki. Sai ga alkhairi a gaban mutum amma sharri yake gani a cikin alkhairi. To irin wannan dattin Allah ka wanke ni, ka wanke zuciyata daga irin wannan datti na zunubi, kama yunaqqa thawbul abyadu min ad-danas, kamar yadda ake wankewa tas na farin tufafi daga datti. Ai za ga farin tufafi yayi cidin cidin ko yayi datti, amma aka zuba mara haiku malam, ya ji haiku, ya ji omo mai kyau, ya ji wani namiji ya gurje shi ya wanke shi tas, sai ga kaman ba wannan datti. To Allah, ni ma haka nake so ka yi mini dangane da zunubaina. Kaga haka dangane da zuciyata ma, da na yi zunubi aka ɗiga baki, na yi zunubi aka ɗiga baki, Allah ka wanke ta tas. Allahumma, Allahumma, ya Allah, irsil, ka wanke khataayai, zunubaina, bilma'i, Allah da ruwa, wasalji, Allah da ƙanƙara, walbaradi, Allah da dusar ƙanƙara, walbaradi da dusar ƙanƙara. Allah, wa'annan duk kayan wanki a sa su a wanke ni daga zunubai. Malam ya ce rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ne yayi ruwayar wannan hadisi an Abi Hurairata, ta hanyar Sayyidina Abu Huraira radiyallahu an, Allah ya ƙara yarda da Sayyidina Abu Huraira, bi hadha lafzi, da wannan lafazi. Wa Muslimun, Imam Muslim ma yayi ruwayar wannan hadisi bi lafzi, da lafazin naqini min khataaya, ka Wanke ni ya Allah daga zunubaina, da kuma lafazin waghsilni min khataayai bithalji wal ma'i wal barad. Kaga a waccan ruwayar Allahumma ghsil khataayai bil ma'i wal thalji wal barad. A ruwayar Muslim kuma Allahumma ghsilni min khataayai bithalji wal ma'i wal barad. Idan ka koma cikin littafin Hisnul Muslim, zaka tarar wannan lafazin na Muslim shi ya kawo wannan mai Allahumma ghsilni min khataayai bithalji wal ma'i wal barad. Malam ya ce fa ana bi Hurairata, to an yi ruwaya daga Sayyidina Abu Huraira, ya ce Sayyidina Abu Huraira qala ici kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya kasance, kana ya kasance, idza kabbara, idan ya kabbara fi salati a cikin sallah, wacce kabbara? Takbiratul ihram. In yi takbiratul ihrami ya shiga sallah sallallahu alaihi wasallam, sakata, sai ya yi shuru hunayyatan zuwa wani tsawon lokaci, qabla ay yaqra'a, ay qabla ay yabda'a bil qira'ati, kafin ya fara karatun Fatiha. Annabi yana zuwa in yi kabbara sai ya shiru. To kuma wannan sai a wajen Ahlus sunna za a ga haka, saboda Ahlus sunna ne yake sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ana yi wa wato Malam Ja'far kirari da cewa wai Ja'far dan Mamuda almuntada iya sallah. Wani bawan Allah ice mun ya zo za su wuce ta almuntada, kawai sai suka ji Malam Ja'far ya kabbara kabbara ta sallar magariba, Allahu akbar. Ice sai suka tsaya da babansu su yi sallah. Ice tun daga kabbaran nan da suka ji, suka tafi suka shiga, suka yi alwala ba su ji komai ba, sai da suka zo suka kabbara suka bi shi, sannan suka ji ya fara karatu. Saboda akwai doguwar du'a'ul istiftahi wanda ta kai rabin shafi ko wani abu makamancin haka, sama da rabin shafi, wataƙila malam ita ya zuba. To annaba haka yake sallah sallallahu alaihi wasallam, yana zuwa in yi takbiratul ihrami sai ya shiru, sakata hunayyatan, kaɗa zuwa wani lokaci, qabla an yaqra, kafin yayi karatu. Wa hadha fi salatil jahariyya, wannan kuma yana yin haka ne a sallah da ake bayyana karatu. To ai dama a sallar da ake bayyana karatu ne zaka iya gane yayi shirin, amma wanda ba a bayyanawa baka gane yayi ko bai yi ba, amma di a ciki yana yi. Wa kana, kuma ya kasance sallallahu alaihi wasallam, la yumakkinu lis-sahabati radiyallahu anhum ay yad'u saghiratan, ko kuma la yumkinu. Wa kana, ya kasance yanda lamarin yake, la yumkinu, ba zai yiwu ba, lissahabati, dangane da sahabbai radiyallahu anhum, ay yad'u, subar, saghiratan, wani abu ƙarami, au kabiratan, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. To su ma sahabbai sun kasan ba zai yiwu ba su bar saghiratan au kabiratan, ko wani abu babba ko ƙarami, wanda yahtajuna ila fahimihi, wanda suke buƙatuwa zuwa ga su fahimce shi, illa sa'alu anha, face sai sun tambaya akan wannan abu. Malam so yake ce mana in annabi ya zo ya yi takbiratul ihram sai ya shiru, sai can sai su ji ya fara karatu. Sai malam yake gaya mana to kuma ba zai yiwu ba sahabbai su bar wani abu ƙarami ko babba da suke da buƙatar su fahimce shi saboda wani aiki ne na addini, kuma su shiru ba su tambaya ba, ba zai yiwu ba. To ko dole kenan za su tambaya akan wannan shiru ɗin, ya Rasulullah, wayan kai shirin nan me yake faruwa ne? An gane? Fa qultu, kaga wannan kuma yabo ne ga sahabban manzo Allah, kamar yadda Aisha ta yabi matan sahabban manzon Allah na Madina. Ta ce Allah ya ji kan matan sahabban Madina, saboda kunya ba ta hana su tambaya akan addininsu. Yanzu wani zai zo kunya za ta hana shi yana ta aikata wani abu ba daidai ba, ba zai tambaya ba kar a gane bai iya ba. To ka laɓe man ka tura wani ya tambayo kai ka ji, ko ba a gane ba. Fa qultu, sai da na Abu Hurairah ya ce sai na ce ya Rasulallah, ya ɗan aiken Allah, bi abi anta wa ummi, fansar ka uwata da ubana ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, na ba da uwata da ubana a kashe su kai ka rayu ya manzan Allah. Allah ya sa an gane. Kamar yadda Hassan bin Thabit yake cewa inna abi wa walidahu, inna abi wa walidahu wa irdi li'irdi Muhammadin minkum wiqa'u. Ice da babana da baban babana da mutunci na duk na miƙa su fansa ga mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ma haka ya ce bi abi anta wa ummi, fansarka uwata da ubana ya Rasulallah. A ra'aita, yanzu baka gani ba ya manzon Allah, sukutaka, shirinka da kake yi baina takbiri wal qira'ati, tsakanin takbiratul ihram da kuma qira'atul fatihati, ma taqulu, wai me kake cewa ne ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kaman cewa ya Rasulullah, kaga fa in ka zo kai takbiratul ihrami fa kana yin shiru kafin ka karanta Fatiha, wai me kake cewa ne ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kala, sai annabi ya ce aqulu, ina cewa ni. Saboda me annabi zai bashi amsa? Saboda dama aikinsa kenan, litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, ka je kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu. Annabi ya ce aqulu, cewa nake, Allahumma ya Allah, ba'id, ka nisanta, baini wa baina khataayai, tsakanina da tsakanin zunubaina, kama ba'atta, kamar yadda ka nesanta bainal mashriqi wal maghribi, ka nesanta tsakanin mahuda rana da mafaɗarta. Allahumma ya Allah, naqini, Allah ka wanke ni tas, min khataayai, daga zunubaina, kama yunqqa thawbul abyad min ad-danas, kamar yadda ake wanke farin tufafi daga datti. Allahumma ghsilni, ya Allah ka wanke ni, min khataayai, daga zunubaina, bisalji, da ƙanƙara, walma'i, da ruwa, walbaradi, da dusar ƙanƙara. Allah kai min haka. Wannan shine abin da nake faɗa ya kai Aba Huraira, abin da nake faɗa ke. Malam ya ce wa haza asahhu hadisin warada fi zalika. Wa haza, wannan hadisin shine asahhu hadisin, mafi ingancin hadisi, warada fi zalika, da aka same shi cikin addu'ar buɗe sallah. Me yasa ya zama asahhu hadisin? Li'annahu, saboda shi hadisin muttafaqun alai, hadisi ne na Imam al-Bukhari da Muslim. Dama a duniyar ingancin hadisi, a wajen jumhur na malaman hadisi, hadisin da yafi kowanne inganci shine mattafaqa alaihi al-Bukhari wa Muslim. Hadisin da kaza an ce muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim sun yi ruwaya sa, yafi kowanne inganci. Sai kuma wanne ne yake bin baya? Sai hadisin da Imam al-Bukhari kaɗai ya yi ruwaya, Imam Muslim bai yi ruwayarsa ba. Sai kuma wanne ne na uku? Sai hadisin da Imamu al-Muslim shi kaɗai ya yi ruwayarsa, Imamu al-Bukhari bai yi ruwaya ba. Sannan sai wanne ne na huɗu? Shine wanda aka rawaito shi ala shartihima, ala wanda aka rawaito shi a kan sharaɗin Imamul Bukhari Da Muslim. Ba Imam Bukhari ne ya ruwaya ba, ba Imam Muslim ne ya ruwaya ba, amma bisa sharaɗinsu. Wanne ne kuma na biyar? Shine wanda aka rawaito shi akan sharaɗin Imam Bukhari kaɗai. Wanne ne na ƙasa? Wanda aka rawaito akan sharaɗin Imam Muslim. Allah ya sa an gane. Amma Imamul Iraki yana ganin hadisin da ya fi kowanne inganci shine hadisin da kutubu sitta suka fitar da shi gaba ɗaya. Bukhari da Muslim sun fitar da shi, Imam Abu Dawud, Imam Tirmidhi, Imam Nasa'i, Imam Ibn Majah. Suka ce wannan kamshi yafi ƙarfin inganci fiye da wanda Imam ice kai wannan su yafi ƙarfin inganci fiye da wanda Imam Bukhari da Muslim kaɗai suka fitar. To wannan kuma dai wata magana ce ta mustalahul hadith. Malam ya ce wa haza asahu hadisin warada fi zalika. Sai ya ce wa ma'a zalika, duk da haka kuma fa aktharul muslimina, yawancin musulmi da ka gani al yau a wannan zamani, la ya'lamuna an hadha al istifta, ba su san wannan addu'ar istifta din ba. Yawancin musulmi ba su san wannan addu'ar ta istiftah ba. Allah ya sa an gani. Kuma haka ne ko? Ba su sani ba, ba sa yi. Shi yasa ka saurari ko limamai yawanci suna cewa Allahu akbar, kawai zaka ji sun kama karatu. Kai ka san ba su yi du'a'ul istiftahi ba. Eh, ba su yi ba. Kuma wataƙila ma sai da aka yi ta rigima ya zama limamin, dole sai ya zama liman, kuma gashi ko du'a'ul istiftah bai iya ba, baya yi. Allah ya sa an gane. Kuma idan kana sallar ka ne kai kaɗai, ka je kai ta acaɓarka, amma ka zo kana mutane limanci saboda rashin hankali. Wata rana wani mutum wai limami ne a wata ma'aikata, ya zo ya mana sallah ya saki hannunsa sharaf. Da aka gama idar da sallah kuma da kirinki ya tashi wai yana faɗakarwa, bai san ina ciki da shi ba. Na kwaritsa shi. Na ce to kagan kai kaɗai kake yin sallar ka, in ka saki hannunka kai ka ju. Amma kuma yanzu kai limanci kake wa mutane. Kuma hadisai sun tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga inda ake dora hannu. Kai kuma ka zo ka saki hannunka ka za ka me dalili? Mutumin nan kawai ya ruɗe. Wasu za su ce wai ƙyale shi, ba zan ƙyale shi ba, nan fa ma'aikatar ilimi ce, da ilimi ake komai. Ban ƙara ganinsa da kirinki, limancin ma ban ƙara gani yayi ba, tana. Injiniya ya ce na kore lima. Mu ci gaba? Yawwa. La ya'lamuna an hadha al-istifta wala yastaftihuna bihi. Ba su san wannan addu'ar buɗe sallar ba, kuma ba sa buɗe sallah da ita. Malam kawai an tayawa suke. Malam ya ce annabiyu alaihi salatu wassalam, kaga annabi salati da aminci su tabbata a gare shi, ya ƙulu haza du'a'a, yana faɗar wannan addu'a, yana yin wannan addu'a. In dai kai masoyin annabi ne da gaske, to annabi yana wannan addu'a, kai ma ka dinga yi. Wa huwa, kuma shi manzon Allah ɗin, qad ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi. Allah ya gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa, wa ma ta'akhkhara, da abin da ya jinkirta sai nan gaba ma zai yi na zunubi ma in zai yin, Allah ya gafarta mar. Kamar shi an ce mar ne ka yi abin da ka ga dama. Wa ma'a zalika, amma tare da cewa Allah ya yafe masa zunubansa na da da wanda zai yi nan gaba in zai yi, ya ƙulu, yake faɗa a cikin wannan addu'a, Allahumma ya Allah ba'id, ka nisanta baini tsakanina wa baina khatayayi, da tsakanin zunubaina, kama ba'atta, kamar yadda ka nisanta bainal mashriqi, tsakanin mahudar rana, wal magribi, da mafaɗarta. Kamar malam so yake nuna mana, idan da wanda ya fi cancanta ya ƙin wannan addu'ar waye? Manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, saboda matsalar da ake roƙon Allah ya nisanta ka da ita, shi ba shi ma da ita, shine zunubi. Ai malam ya ce abin da annabi yake nufi da wannan magana, fala uqarribuha, kada na kusanci zunuban nan nawa, wala ahumu haulaha, ai wala aduru haulaha, kada kuma na ringa kewaye wannan zunubai nawa. Allah ka raba ni da su, kada na kusance su, kada kuma na zo ina kewaya su. Fatas'alillaha, malam ya ce kana roƙon Allah ne fa a cikin wannan addu'a ta'ala maɗaukakin sarki, ayyujannibaka, ya nisantar da kai alkhataya daga zunubai, wa ayyuba'idaha anka, kuma ya nisantar da zunuban anka daga gare ka, hatta la tubashiraha, ya zama na baka aikata ta, wa taqa'u fiha, ballantana ka afka a cikinta. Wannan abin da kake faɗa, Allahumma ba'id baini wa baina khataayai kama ba'adta bainal mashriqi wal maghribi, kana roƙon Allah ne ya nisanta ka daga zunubanka, kar ya kusantar da kai daga zunubai, kada ka dinga aikata, kada ka haɗu da waɗannan zunubai, wa taqa'u fiha, ka afka a cikinta. Bari na yi misali. Yanzu muka ɗauki zunubin shaye-shaye, wannan addu'ar da kake cewa Allahumma ba'id baini wa baina khataayai, kaman cewa kake Allah ka nisanta ni da shaye-shaye, Allah kar ka kai ni gurin da ake shaye-shaye, na haɗu da shaye-shaye, wa taqa'u fiha, ballantana kuma ka afka a cikin ma shaye-shaye. Ko gane ba? To kowane zunubi ka ɗauka in kana wannan addu'ar abin da kake roƙa kenan, shaye-shaye, sata, ƙarya, kidnapping, menene, duk wani laifi da ake wa Allah, kana roƙon Allah ya nisanta ka da shi, kada Allah ma ya kai ka inda ake yi, ballantana ka aikata. Allah, wannan addu'a ta wasa ce. Wa hadha du'a'un an shay'i qabla wuqu'ihi. Mala ya ce wa haza, to kuwa in ka fahimci wannan, to wa haza, wannan addu'a ɗin du'a'un, roƙon Allah ne, an shay'i, daga ya kuɓutar da kai daga wani abu, qabla wuqu'ihi, tun kafin abin ya faru, tun kafin me abin ya faru. Misalin haka, kamar hadari ne ya haɗu, tun kan ruwan ya sauka sai ka ringa addu'a, Allah, Allah isa ruwan nan ba zai ji ƙani ba, Allah isa an gane. Kaga rigakafi kenan. To tun kan ka fada cikin zunubin kake roƙon Allah ya nisanta ka da shi, ya raba ka da shi. Ice li anna shay'a, saboda shi abu fa, idza kana ba'idan anka, in ya zama na nesa yake daga kai, lam yaqa minka, to ba za ka afka cikin sa ba. In abu nesa yake da kai, ba zai afku a kanka ba, ba za ka afka cikin sa. Fa in waqa'a, to idan kuma mutum ya riga ya afka, fallahumma naqini minhu kama yunaqqa thawbul abyad min ad-danas. To kuma gabar zikirin da kake cewa Allahumma ya Allah naqini minhu, ka wanke ni daga zunubi, kama yunaqqa thawbul abyad min ad-danas, kamar yadda ake wanke farin tufafi daga datti, wannan lokacin da ka afka kenan. Mala yana bi mana zikirin ne gaba-gaba. Faɗinka Allahumma ba'id baini wa baina khataayai kama ba'adta bainal mashriqi wal maghribi. Wannan gabar ta zikirin kaman kana roƙon Allah ne ya nisanta ka daga saɓan Allah, ballantana ka afka cikinsa. Ita kuma wannan gabar ta zikirin kana roƙon Allah ne zunubin da ka riga ka afka cikinsa, shi kuma Allah ya wanke ka daga wannan zunubi, ya raba ka da shi. Malam ya ce ya'ani abin da annabi yake nufi a wannan gabar, azilhu anni, azilhu, Allah ka kawar da shi wannan zunubi, anni, daga gare ni, waja'alni, Allah ka sanya ni naqiyan, wankakke, minhu ay min al-khataya, daga zunubi.
Thumma daraba masalan, sai annabi ya buga misalin irin yanda yake so a wanke shi, lihazihil izalati, dangane da wannan izala, dangane da wannan kawar da datti. Bi qaulihi, da faɗinsa, kama yunaqqa thawbul abyadu min ad-danas, kamar yanda ake wanke farin tufafi daga datta, kamar haka nake so ya Allah ka wanke ni daga wannan zunubi da na afka ciki. Waqtarar rasulu, annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, ikhtara, ya zabi ath-thawbal abyada, tufafi fari. Me yasa annabi bai ce Allah ka wanke ni kamar yanda ake wanke jan tufafi, Allah ka wanke ni kamar yanda ake wanke koren tufafi, Allah kamar yanda ake wanke bakin tufafi? Duk bai faɗi wannan ba, sai ce kamar yanda ake wanke farin tufafi. To shine malam ya ce mana a annabi ya zaɓi farin tufafi ne li'anna zuhuru danas, saboda bayyana datti, fil bayadi, a cikin farin tufafi, a zaharu wa abyan, shi ya fi fitowa fili, wa abyan, ya fi bayyana. Yanzu za a iya zuwa mai koren kaya, mai jan kaya, mai kaya brown da datti a jikin kayan, amma shi kansa bai ma lura dattin akwai ba. To tunda haka ne kuwa zai iya zuwa ya wanke kayansa busuwanku ba, amma bai lura busuwanku ba. Amma mai farin tufafi kuwa, in yawon ku yawon ku, in bai wanku ba bai wanku ba, bai iya yaudara ba. In dai da datti a jikinsa zai nuna maka. Shi isa wanke farin tufafi an fi wanke shi ya fita tas, saboda shi kana gani in yawon ku ka zan yawon ku, in bai wanku ba bai wanku ba, za ka ƙara wankewa. Allah ya sa an gane. Shi isa za ka ga ƙazamai ba sa son farin kaya, sai su ce wuyar wankewa ce da shi, saboda ba zai yi kamar daƙala ba, eh sai ka wanke ya fita. Shi yasa to wannan ne yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce kama yunqqa thawbul abyad min ad-danas, li'anna zuhuru ad-danasi fil bayadi azharu wa abyan. Sai ya ce fa adna wasakhin, mafi ƙanƙantar datti, fi thawbil abyadi, da yake jikin farin tufafi, yuzhiru fihi, zai bayyana a jikin wannan tufafi din. Zaka ga ko ƙuda ne ya hau farin kayanka ya ma kashi, kaga dai kashin ƙuda ɗul, to sai ka gan shi a jikin farin tufafi. To duk ƙanƙantar datti yana bayyana a jikin farin tufafi. Lakinnal aswada, amma shi kuwa baƙin tufafi, awil ahmara, ko kuma jan tufafi, la yuzhiru fihi atharul wasakhi, alamar datti baya bayyana a jikinsa, yana ɓoye datti, illa idza kana wasakhan thaqila jiddan, sai dai ba idan datti ne thaqilan mai nauyi jiddan sosai. Shi yasa za ga kayanka baki, kayanka ja, kayanka brown, sai ka sa su sau biyu, sau uku, sau huɗu ba a gane ba. In ka isa ka sa kayanka farare sau huɗu ka gani. Allah ya sa an gane. Yawwa. To su saboda suna ɓoye tufafi. To shi yasa annabi sai ya zaɓi a wanke shi kamar yadda ake wanke farin tufafi. Wa ba'da tanqiyati qad yakunu fihi baqiyatu atharin. To bayan kuma an wanke ka daga wannan zunubi, kamar yadda tufafi fari yake, bayan an wanke shi daga wannan datti, qad yakunu, za a iya kasancewa fihi a jikinsa baqiyatu atharin, a samu sauran ɗan alamar dalli-dallin wannan datti. Haka ne ko ba haka ba? To kai ma ɗin an wanke ka daga zunubin naka, zai iya yiwa kuma za a samu wani ɗan ɓurɓushi-ɓurɓushin sauran dai zunubin a tattare da kai. To sai kuma annabi faƙala sai ce Allahumma ghsilni. To Allah kuma in yayi sauran wannan ɗan sauran datti-datti ɗan dalli-dallin na zunubi bai gama fita ba, Allahumma ghsilni, Allah ka wanke ni. Yanzu wannan karo na nawa? Uku. An nisanta, an tsaftace, gashi kuma za a wanki.
Fa yazulu bidhalika al-athar, to da wannan wanki din kuma sai ya zama wannan sauran burbushi-burbushin, wannan sauran dalli-dallin zunubin sai ya zama ya kau. Mala ya ce lawwaqa a masalan ala thawbika wasakhun, lauda a ce waqa'a zai tsallu matsalan a misali ala thawbika a jikin tufafinka wasakhun wani datti,
Da ce wani datti zai afku a jikin tufafinka, wa hakkakatahu, sai ka kankare shi. An gane ai, kana tafi sai aka yaba ma taɓo a jikin tufafinka, sai ya bushe, sai ka kankare wannan taɓo ɗin bi zufrika, da farcenka, hatta tanka, har sai da ka tsaftace shi, ka kawar da wannan datti. Na ƙulu, to sai mu ce da kai, hadhihi tanqiyatun, wannan tsaftacewa ce. Ba'da zalika ya'ti daurul ghasli, bayan tsaftacewa da kawar da wannan datti da kai, to kuma zaka zo daga baya kuma ka wanki. Allah ya sa an gane. Yawwa. Walidhalika, to saboda haka ne, idza kanatin najasatu ala thawbi, idan najasa ta kasance a jikin tufafi, fa azilha, sai ka kawar da ita awwalan a farko, fa azilha awwalan, ka kawar da ita a farko, hatta yanqa thawbu, har sai wannan tufafi ya tsaftata, minha, daga wannan wato ainihin najasa. Thumma ba'da zalika, sannan bayan haka, ighsilha, sai kuma ka wanke. Misali, wadda jinin haila ita taɓa mata tufafinta, ko abu na farko da za ta fara me za ta yi? Kankarewa. In ta kankare, ta kawar da shi daga jiki, sai kuma ta yi abu na biyu, ighsila, sai kuma a wanki. To kamar kai ma mai zunubi, a wannan addu'ar da kake, zunubin da baka aikata ba Allah ya nesanta ka da shi, kar ma ka zo inda yake, ballantana ka afka. Wanda kuma ka aikata, Allah ya tsaftace ka, ya wanke ka daga wannan zunubi. To wannan tsaftace ka, ya wanke ka daga wannan zunubi, ka daina aikata shi din, kamar an kankare wannan najasa ne. Sannan kuma da ka ce Allahumma ghsilni, Allah kuma ka wanke ni, to shi kuma wannan kamar bayan an tsaftace ka daga wannan zunubi, to kuma za a wanke ka daga wannan zunubi. Malam ya ce, qad taqulu, wataƙila kai mai karatu zaka iya cewa, alma'u, shi fa ruwa, la shakka, babu kokonto cewa, annahu yutahhiru, shi ruwa yana tsarkakewa, lakinnal ma'rufa, sai dai abin da aka sani sananne, annal ma'al har, shi ruwa mai zafi, ko ka ce shi tafasasshen ruwa, ablagu fitan zifi, shi ya fi kaiwa makura cikin tsarkakewa, cikin fitar da tufafi daga datti. Haka ne? Da ruwan sanyi da ruwan zafi, wanne ne ya fi fitar da datti? Ruwan zafi. To mala ya ce babu musu, wannan haka yake. Wa ashaddu izalatan, kuma shi yafi matsayin, yafi tsananin kawarwa, lil wasakhi, dangane da datti. Kayan suka yi dauɗa, in aka sa musu tafasasshen ruwa ya fi fitar da su, wannan abu ne sananne. Li'annal ma'al har, saboda shi ruwa mai zafi, yutahhiru, yana tsarkakewa, aksara min al-ma'il baridi, fiye da ruwan sanyi. Fiye da me? Fiye da ruwan sanyi. Inda ma naghsilu thawba, yayin da muke wanke tufafi, bisabuni, da sabulu, naskhunul ma'a wa naghsilu, muna ɗumama ruwa kuma sai mu wanki. To falimaza Bi ma'ana akwai lokacin da in tufafin mu suka yi datti ko za mu wanke su, sai mun ɗumama ruwan saboda ifi wanke mana tufafin. To sai ce falimaza, to dan menene? Mutum zai iya cewa dan menene? Qala, annabi ya ce bil ma'i wa thalji wal barad, Allah ya wanke shi da ruwa da kankara da dusar kankara. Me yasa bai ce Allah ya wanke ni da tafasasshen ruwa ba, tunda ya fi fitar da datti? Wani zai iya faɗar haka ko? Tunda dai ai so ake yi ka fita tas daga zunubin, me yasa bai ce a wanke shi da daga tafasasshen ruwa ba? Wani zai iya faɗar haka. To malam ya ce na ƙulu, sai mu ce da kai in kai wannan tambaya, qala ulama'u, malamai sun ce li'annahu, saboda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yas'alullah, yana roƙon Allah ne ayu tahhirahu, ya tsarkake shi min adh-dhunubi, daga zunubi. Ya ƙulu, yana cewa igsilni min khataaya, Allah ka wanke ni daga zunubaina. Walaysa min awsakhin hissiyatin, ba yana nema ne a wanke shi daga wani datti da ido ka iya gani ba, hannu ya iya taɓawa. Dattin da ido ka iya gani, hannu ya iya taɓa, shine tafasasshen ruwa ya fi fitar da shi. Shi kuma wannan dattin ma'anawi ne, datti ne na zuciya, datti ne na saɓan Allah. Saboda haka ba maganar ruwan zafi ake ba. Abu na biyu, wa dhunubu wal khataya, su zunubai da kusakurai. Zaka ga a baya can ina ta fassara ma al khataya da zunubi, a nan kuma na ce ma na fassara ma al khataya da kusakurai. An gane? Idan alkhataya suka zo su kaɗai ba a ambaci azzunubu ba, to da zunubi da kusakurai duk sun shiga ciki, sai ka fassara ta da zunubi. An gane? Don kuskure ma in kai wa Allah zunubi ne, sai dai zunubi ne wanda Allah ba zai kama ka ba saboda bisa kuskure ne. An gane? An gane? Yawwa. To lokacin da kuma aka ce ga azzunubu ga alkhataya a guri ɗaya, to sai ka fassara azzunubu da zunubi, wal khataya kusakurai. Allah ya sa ana gane. To wazunubu wal khataya, da zunubi da kusakurai su kuma uqubatuha annaru, azabar da Allah zai wa mai su ita ce mai wuta. To kai da kake nema a wanke ka daga zunubi wanda zai kai ka wuta, sai kuma ka ce a wanke ka da wuta? Abin da ake so a gaya maki, kai kana neman Allah ya wanke ka ne daga zunubi ko? Shi kuma zunubi yana kai mutum ne ina? Wuta. Sai kake so a wanke ka daga wannan zunubi kada ya kai ka wuta, kuma sai ka ce a wanke ka daga wuta? Ai kamar ta kai ai sauri a kai ni. Ko ba gane ba? Yawwa, to malam sai ya ce wannaru harra, ita kuma wuta tana da zafi. Wal munasibu, abin da ya fi cancanta, ayyu zala shay'u bi diddihi, abin da ya fi cancanta shine a kawar da abu da kishiyarsa. Idan ana so a kawar da zafi sai a kawo mai sanyi, in ana so a kawar da sanyi sai a kawo mai zafi. To ta ya za a yi zunubi da yake kaiwa zuwa ga wuta, wuta kuma tana da zafi, kana so a kawar ma da wannan zafi na wuta, kuma ka ce a kawar da zafi da zafi? Ai taruwa za su yi su haɗa kai, ka ji a jikinka ko? Amma in aka kawo sanyi sai ya kawar da zafi. To shine abin da malai yake so ya ce. Ice wallazi yunasibu muqabalatan naril harrati, abin da zai zama yafi dacewa shine a fuskanci wuta alharrati wadda take da zafi, a fuskance. Wallazi yunasibu muqabalatan naril harra, abin da yafi cancanta ya dimfari wuta mai zafi huwa salju, shine kankara, wal bardu, da dusar kankara.
Fa nasaba ayyakuna, to kuma sai ya dace ya kasance ma yazilu hadhihi al-khataya baridan, sai ya zama kenan abin da zai kawar da waɗannan zunubai abu ne mai sanyi. Hatta yazulu atharul azabi bil kulliya, saboda a gurabe da alamu da burbushin wannan azaba ya fita gaba ɗaya. Lihaza, saboda haka ne ƙala annabi ya ce bilma'i, da ruwa, wasalji, da ƙanƙara, wal baradi, da dusar ƙanƙara. Hazihi hiyal hikima, wannan ita ce hikimar da annabi bai ce a yi da ruwan zafi ba, ai ya fi fitarwa. Fasara hadhal istiftahu jami'an lil bu'di an dhanbi qabla wuqu'ihi. Fasara, sai ya zama ya kasance, hadhal istiftah, wannan addu'ar buɗe sallah, jami'an, ta tattare, lil bu'di an dhanbi, ta tattara roƙon Allah cikin nisan taka da zunubi, qabla wuqu'ihi, kafin ka afka cikinsa ko kuma kafin faruwar zunubin. Walittanqiyati, kuma ta haɗar da tsaftacewa, minhu, daga zunubin, ba da wuqu'ihi, bayan ka faɗa ciki. Duk wannan bayanin ya gabata ko? Wali izalati atharihi, kuma ta tattare roƙon Allah cikin kawar da atharihi, burbushi da alamun zunubin da za su yi saura ga mai zunubin, bil kulliya, gaba ɗayansa, bi gaslihi, ta hanyar wanke shi, bil ma'i, da ruwa, wa salji, da kankara, wal baradi, da me, da dusar kankara. Wannan duk bayanin da malam ya koro mana bayani ne akan zikirin farko a cikin addu'ar buɗe sallah da ya kawo mana, wanda shine faɗin annabi: Allahumma ba'id baini wa baina khataayai kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghribi. Allahumma naqqini min al-khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danasi. Allahumma ighsil khataayai bil ma'i was-salji wal barad. Allahumma ba'id baini wa baina khataayai كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقني من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسل خطاياي بالماء والثلج والبرد. اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقني من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسل خطاياي بالماء والثلج والبرد.
Tsaya a nan ko mu ci gaba? Ƙarfe nawa ake sallah? Da saura? To mu lokacin karatunmu dai bai yi ba, amma saboda addu'a ce don a riƙe, sai mu tsaya a nan ko? Muka da sai mu tashi addu'a ta biyu da ya kawo mana: subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Wannan tafi ma kan gajarta ko wataƙila tafi sauƙin riƙewa, sai mu tashi akan ta mun dawo. Allah muke roƙo ya karɓa abin da muka yi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.